A Ubangiji mai saman bakwai, Allah mai ƙasan bakwai. Mun roƙi Rabbana kun kuma. Yanzu za ni kiɗin gawa mai gida.
Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka. A cikin shirin Gafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Shi kenan sai juyo daga bayan can wani wuri da yake kewa yana yin tafiya cikin gida. Sai gashi ya ce, "Gani ɗana mai albarka, da fatan dai alkawali ya cika. Yanzu ni ƙare magana da Hajiya, ni ce yau ne muka yi magana, kace mini kwana 3." Sai ce, "Baba," ya ce ma na'am. Ya ce, "Ina zuwa." Husaini sai ya fita ya tafi gurin mota, ya buɗe mota, sai yarinyar ta fito, Zara. A lokacin ya ce, "Bismillah." Sai ta shigo. A lokacin da ta shigo ta yi sallama, ta duka ta gaishe su don girmamawa. Sai ce, "Baba, ga alƙawali na." A lokacin nan sai ce, "Saddak, Allah ya yarda, alƙawalinka ya cika. Aminci da amincewa, mun yadda da wannan mata da ka kawo a matsayin sarekuwarmu." A lokacin nan sai yake cewa, "Wannan su ne uwayen Abba." A lokacin nan sai yake cewa, "'Yar nan me sunanki?" Ta ce, "Fatimatu Zahara." "Zara, Allah ya yi miki albarka." Ta ce, "Amin." A lokacin nan sai yake cewa, "Baba, zancen da nake maka, uzinin ku kawai nake so, za a kai kuɗin aure." Sai ce, "Na baka uzini." A lokacin nan sai ce, "Hajiya, ki tashi ki ɗauko kuɗin nan ki bashi." Sai shi Hussein ya ce, "Ayya baba, haba babana, ya za ku ɗauko kuɗi ku bani don kai kuɗin sadaki?" Sai yake cewa, "Na tara da wannan kuɗi don in aurar da ɗana, saboda baya da aikin yi, aikinsa ya lalace." Sai ce, "Baba, amma ko yanzu Abba yana da aikin yi ko?" Sai ce, "Eh, manajan darakta ne a wani kamfani mai suna da Abina." Sai ce, "Kwarai kuwa, wannan kamfani kuma yana alfahari da shi saboda ya iya aiki." Wannan ya sanya kamfanin da kansa ya ɗauki nauyin auren Abba daga dala har dala miliyan 100. Idan a ce za a yi haka, da kuɗin auren Abba za su tabbata. A lokacin nan sai dattijo ya ce, "Eh?" Ya ce, "Kwarai kuwa baba, kun bani uzini ko?" Ta ce, ya ce, "Eh, na baka uzini." A lokacin nan ya ɗauki yarinyar nan ya maida ta a gidansu, ya je ya tattara malaman nan da suke karanta Alƙur'ani, littafin Allah. Ya ce, "Ina so a je a kai kuɗin aure." A lokacin nan shikenan aka shirya aka kai kuɗin aure a gidansu Zara. Da aka kai kuɗin aure, a lokacin ba a ɗaura aure ba, amma akwai abin da ake yi a musulunce idan mutane sun taru suna yin salatin Annabi. A lokacin nan shikenan, yayin nan iyayen suka yi farin ciki, musamman Hajiya. A zamanin nan shikenan suka dawo yanzu kai suka zauna. Sai yake cewa, "Ka san da aurenka in Allah ya kai mu a ƙarshen mako ne? Kwana 6." Sai ce, "Haba." Ya ce, "Abba," ya ce, "Na'am." "Yin wannan aure a yi shi a ƙare yanzu shine kwanciyar hankalin mahaifanka, ni kaina ina ciki." Ya ce, "Shikenan, ba komi, Allah ya taimako." Masu sauraron, ku bari mu ɗan huta, idan muka sha ruwa, kun ga sai mu koma aiki, tunda an ce rai goro ne, ruwa aka bashi. To masu sauraronmu, yanzu kai bari mu ci gaba akan wannan littafi mai suna Da Abina. Allah sarki. Yanzu cikin wannan labari da ake, a Alhaji Kalto ya dawo a gida. Da ya zo a gida ya marerece, Alhaji Kalto duk ya rame, ya yi ɗan wuya, ya yi baƙi. A lokacin nan shikenan sai iske Hajiya tana ɗan suya ko ‘yar dahuwa mai daɗi, tana dafa nama. A lokacin nan shikenan yanzu ya zamna, Hajiya ta ce masa barka da zuwa, ta kawo masa ruwan sha. Ta ce, "Mai gida, ƙaƙa?" Ya ce, "Da dama, amma ki ji Hajiya, duk irin abin da ni a rayuwata yau ba ni da kima." Ta ce, "Me aka yi, Alhaji?" Ya ce, "Ki diba inda ni je neman kuɗi yau na rasa." A lokacin nan sai ta ce, "Alhaji kenan, duniya kenan. Wannan labarin duniya ne, Alhaji. Don haka wannan abin ba ya ba da mamaki." Ce, "Haba, haba, kamar ya bai ba da mamaki?" A lokacin nan ta ce masa, "Yi haƙuri, dama al'amarin duniya haka yake. Duk yadda kake tsammaninsa ya wuce nan ko bai kai nan ba." A lokacin nan ce ta yan shi kenan ni. Ta ce, "Kaga, ka daina magana, ta so ka je ka zauna, in ni ƙara abinci yanzu zan kawo maka abinci ka ci, ka sha ruwa, ka kwanta, ka huta maranka. Sannan abin da ya kamata ka dinga yi yanzu shine ka je ka zamna ka yi ta istighfari." A lokacin nan sai, "Ina yi, ina yi, amma kamar ba na yi." A lokacin nan sai ta ce, "Allah baya gajiya da amsar roƙo, sannan kai mai yi kar ka gaza. Allah bai gaza ba, bai ce abin da kake ya ishe shi ba, kai ma za ka ce ka gaza kenan? A'a, kar ka gaza. Duk abin da kake in dai na alheri ne, Allah yana tare da kai." Yanzu mutumin kai tashi a marerece, shiga ɗaki ya zauna, ya kunna talabijin. A lokacin da ya kunna talabijin ana wasu abubuwa, har ana maganganun masu kuɗi. Yana zaune yana kallo, ya buɗe baki. Yau gashi baya da kodala. Duk abin da ya kama da kuɗaɗen da suka kai miliyan baya da shi. To, Yusufa a ranar ya fito daga gari. Yusufa ya samu aiki. Ɗansa kenan da ya zo a gida, ya zo wajen mamarsa ya gaishe da ita. Ya ce, "Mama." Ta ce, "Yawwa." Ya ce, "Albishirinki." Ta ce, "Goro, na samu aiki." A lokacin ne miƙa mata takarda. Mamarsa ta yi karatu, ta duba, ta ce, "Kai, wannan aiki ka samu?" Ya ce, "Eh mama, an jarraba mu mu guda 10 ne mama, ni ne na zama lamba ɗaya. Wanda suka jarraba mu su ne fararen fata, ko in ce fata." Ta ce, "To." Sai ce, "Mama, addu'ar da kuke yi Allah ya karɓa, kuma na yi alkawari sai na gina miki gidan sama kin hau." Ta yi dariya ta ce, "Yusuf kenan, har yanzu na abin na ranka ba yanzu mahaifinka ya ce ba ma, ai alkawari ne ɗauka. Idan ni ce Allah ya bani abin da nake so zan yi miki gidan sama, ai ko akwai na baba, wannan alkawari ne, gara in gina shi in ganki sama mama." Ta yi dariya, ta kama kansa ta murza shi. A lokacin ce, "Baba ya shigo?" Ta ce, "I, yana nan a cikin gida." A lokacin nan shi kenan ta ce, "Ka je ka gwada masa mana." Ya yi tsaye tsako, ta ce, "Je ka, ba komi." Ya tafi ya samu babansa, ya tsaya ya gaishe da shi gaisuwa irin ta girmamawa. A lokacin ya ce, "Baba, na samu aiki." Ya ce, "Ka samu aiki, Yusuf?" Ya ce, "Eh, na samu, ga takarda na." A lokacin nan baban sai shiru, bai sake wata magana ba. Ya ce, "To baba, zan koma ɗaki na." Ce, "To shi kenan, Allah ba da sa'a Yusuf." Kunya ta kama shi saboda abubuwan da ya sha aikatawa. Ɗansa Yusuf yana ce masa, "In baba," amma ya ƙi. A lokacin nan shi kenan, ka san an ce duk wanda bai ji bari ba, wataran zai ji oho. A cikin wannan labari ma mu mutumniyar ka mai suna Badariya tana cin karen ta babu babbaka yadda take so, da ita da mamarta. Ta je inda take so ta dawo hankalinta kwance. A wata rana sai Allah ya yi gaman katar, Sai suka gamu da ma mai suna wa Alhaji.